Ya kamata mu fahimci cewa rayuwa kakka ɗauke ta da zafi akan wannan siyasa, kakka yi faɗa, ka yi tashin hankali akan wannan siyasa. Ka yi ra'ayinka, ka kare ra'ayinka cikin mutunci da girmama wanda ya saba ma ra'ayi, da ganin darajarsa, da ganin farko musulmi ne ya haɗa ku a musulunci, kalmar tauhidi. Shikenan, duk abin da ya biyo baya saɓani ne na duniya, saɓani ne na maslaha, saɓani ne ni ina ganin abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Kuma kada ƙabilanci ya ɗauke ka, ka yi yaƙi, ka yi faɗa. Wannan ina jaddada mana ne kafin lokaci ya ƙure mana. Ya kamata mu san me muke ciki. Wannan rigingimin da ake ta yi don ka a rantsar da shugabanni a May 29, ƙasar ta tashi a yi riƙon ƙwarya ko a yi wani abu, za a ci gaba da hargitsa su da faɗa. In ba mu yi sa'a ba, daga wannan ba a rantsar ɗin ba ko mun shiga cikin bala'in da ba za mu fita ba. Gara a rantsar da kowa ne ma, duk abin da zai yi ya dai gama. Yanzu ba shekara 8 ba Buhari ya gama, duk mun gama wahalar da yunwar. Nan da wata ɗaya ya tafi, sai mi ya kulla bodar, zai tafi da mukullinsa, wani ya je ya buɗe. Sai kuma me? Ashe duk jaraba, duk zalaman mutum, ka ƙyale shi shekara 8 ɗin ya yi ya tafi, ya fi sauƙi da ka hargitsa ƙasa. Yau gwamnoninmu duk da muke gani yanzu ba tafiya suke ba. Masari ya tafi a Katsina, Ganduje ya tafi a Kano, Badar ya tafi a kaza, wane ya tafi, duk sun tafi. Wanda za su zo in suka yi maye da abin kirki, shikenan mun huce. In suka gaza su ma, shikenan, mu jira su ma su shiga wa tilkal ayyamu ce, Allah zai tafiyar da su kuma su je lahira. Duk wanda ya ba daidai bai ɗanɗana abin da ya yi. Mu ko muna nan, mun ci ba mu ci ba. In a kwana ɗaya muka ci abinci so ɗaya a yini, wallahi ya fi a ce muna gudu da iyalanmu, muna ganin bindiga ana mana faɗe da 'ya'yanmu da matanmu. Wallahi gara mu rinka cin abinci sau ɗaya a yini, ya fi. Ya kamata mu gane, mu san me ya kamata mu yi addu'a, mu dage. Ga ƙasashe su Libya, su Suriya, su Iraki, su Zayar, duk sun zame mana. Fa atabiru ya ulil absar. Mu shiga hankali, kada wani ya ziga mu mu yi faɗa, kada wani ya ziga mu mu yi tashin hankali. Mu zauna mu kwantar da hankalinmu.